عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي.
Dukkan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman agajinsa. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, Allah ta'ala ya shiryar da mu tafarkinsa madaidaici. Wanda Allah ta'ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da alayensa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako.
ماتوا وما يدرون بالأفغان، أتراهم ماتوا وما
‘Yan uwa masu sauraronmu a cikin wannan shiri na Kundin Tarihi, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan mako za mu ba da tarihin Anas bin Malik da kuma ɗan uwansa Barra'u bin Malik, wanda su biyun duka ‘ya'yan Ummu Sulaimin ne, wato Rumaisa'u. Wannan baiwar Allah mumina saliha, mace ta ƙwarai, wacce ta haifi ‘ya'ya na ƙwarai, masu imani, masu taƙawa, masu son Allah da manzan Allah, masu kishin addinin Musulunci. Anas bin Malik bin Nadar bin Damdam bin Zaid bin Haram bin Jundab bin Amir, wanda asalinsa annajari ne, Al-Khazraji, Al-Ansari, Al-Madani, sahibul Qiblatain. Wannan shine taken da Al-Imam Zahabi ya yi ma Anas bin Malik a cikin littafinsa Siyaru a Alamun Nubala. Sunan mahaifin Anas Malik, sunan mahaifiyarsa Rumaisa'u, wacce ake mata alkunya da Ummu Sulaim bintu Milhan Al-Ansariya, wanda dukkaninsu mutanen Madina ne daga Banu Najjar. An haifi Anas bin Malik bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 3, wato lokacin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya shigo cikin garin Madina, lokacin shekarun Anas shekara 10. Mahaifiyar Anas Rumaisa'u ta ce lokacin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya shigo Madina, kowa yana kawo masa kyauta, ni kuma sai na kawo masa ɗana Anas bin Malik, na ce, ya Rasulallah, ga ɗana na kawo maka, na baka shi ya dinga yi maka hidima. Wato ta kawo ɗanta gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya dinga hidima, saboda ta san duk ɗan da ya zauna a gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam zai samu alheri ta ɓangare guda uku. Na farko zai yi albarka, domin zama a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam zama ne a guri mai albarka. Na biyu zai yi karatu, domin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam makaranta ce wanda duk abin da manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam karatu ne, ilimi ne. Sannan na uku zai shiga cikin mutanen da Allah ta'ala zai yarda da su ya ba su daraja. To tunani irin wannan ya sa Ummu Sulaimin, da yake mace ce mai tarbiyya, mai imani, mai gaskiya, mai amana, ta ɗauki ɗanta ta kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ga ɗana ya Rasulallah, ya dinga yi maka hidima. Daga wannan lokacin Anas ya zauna a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya zama ɗan cikin gida. Shekara 10 yayi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hidima. Ya samu albarka da daraja da ilimi mai tarin yawa, saboda kullum yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gida da kuma waje. Yace na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima ta shekara 10, amma bai taɓa yi min faɗa ko tsawa ba, ko ya ɗaure mini fuska ba. Ban taɓa yin wani abu wanda ya ce me yasa ka yi ba, kuma ban taɓa barin wani abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me yasa ka bar kaza ba. Wato hidimar da Anas yake yi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima ce da ta zamo alheri gare shi ta kowace fuska. Domin zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam zama ne da babu wani zama mai alkhairi da ya fi kamar ka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya ce ka yi, ka yi alkhairi, in ya ce ka bari, ka bari alkhairi.
Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam baya matsawa masu masa hidima. In kun yi sai ya karɓa, in ba ku yi ba sai ya yi da kansa sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da Anas ya faɗa dangane ga hidima da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Anas yana ba mu labari cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya kai ziyara gidansu Anas wajen mahaifiyarsa Ummu Sulaimin. Har ma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je, suka nemi yayi sallah a cikin gidan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama aka masa ruwa ya alwala, aka wata tsohuwar tabarma aka kaɗe mata ƙura, aka yayyafa mata ruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shige gaba ya musulmanci. Da Anas ɗin da wani yaro sai suka tsaya a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita kuma Ummu Sulaimin ta tsaya a bayansu, suka yi wannan sallah ta nafila. To bayan ya ƙare wannan sallah ne sai ya ɗaga hannu yana addu'a. Sai mahaifiyan Anas ɗin ta ce, "Ya Rasulallah, ga ɗana nan Anas, ka yi masa addu'a." Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ma Anas addu'a, Allah ta'ala ya ba shi abubuwa guda uku. Ce, "Ya Allah, ka ba Anas tsawon rai." Anas ya yi tsawon rai sai da ya shekara 100 ba kaɗan. Yace kuma ka ba shi dukiya mai yawa. Anas ya yi dukiya mai yawa. Kuma ya ce ka ba shi ‘ya'ya masu yawa. Anas ya yi ‘ya'ya masu yawa. Waɗannan abubuwa guda uku duka da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya roƙa ma Anas, duka waɗannan abubuwa sai da Allah ta'ala ya ba wa Anas su. Kamar yadda Ibn Asakir ya ruwaito a cikin juz'i na 3 shafi na 80, haka Imam Bukhari, Imam Muslim ya ruwaito wannan addu'a a hadisi mai lamba ta 2481 da kuma 143. Anas ɗan Malik, ma'aikacin gidan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da ya samu wannan daraja. Anas ya rawaito hadisi 2286. Bukhari da Muslim sun haɗu akan guda 180. Bukhari shi kaɗai ya rawaito hadisi 80, Muslim shi kaɗai ya rawaito hadisin Anas guda 90. Anas ya yi tsawon rai, ya gamu da abubuwa masu yawa, ya ga shugabanni iri-iri, ya ga canje-canje da irin tsarin salon gudanar da mulki iri-iri da suka biyo bayan wucewar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama da alkhulafa rashidun da suka biyo a bayansa su huɗu. Anas ya ce, "Babu wani dare face na yi mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ya faɗi haka sai ya fashe da kuka." Ibn Sa'ad ya rawaito, juz'i na 7 shafi na 20. Anas mutum ne mai yawan ibada, mai tsayuwar dare har ƙafafuwansa suna kumbura saboda sallar dare. Anas ɗan Sirina ya ce, Anas ya kasance ya fi kowa kyautata sallah a zaman gida da kuma lokacin tafiya. Abu Huraira ya ce, "Ban ga wanda ya fi Anas ɗan Malik ba, ban ga wanda ya fi Anas ɗan Malik kyautata sallah ba, wato a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma sallarsa tana kama da irin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam," kamar da Ibn Asakir ruwaito a juz'i na 3 shafi na 84. Anas shine kwamishinan zakka a ƙasar Bahraini lokacin Sayyidina Abubakar. Shi aka tara aka tura ya tattaro zakkar mutanen ƙasar Bahraini, da aka ya zama shine amintacce wakilin zakka, kwamishinan zakka a lokacin gwamnatin Sayyidina Abubakar a ƙasar Bahraini. Anas ya ce, Jariru ɗan Abdullahi ya yi abotaka da ni, ya kasance yana yi mini hidima, sai ya ce, "Abin da ya sa nake maka hidima Anas, na ga mutanen Madina suna yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima, sai na yi alkawari duk sanda muka haɗu da ɗaya daga cikinku, ni ma zan yi masa hidima kamar yadda na ga kuna yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Ibn Asakir ya ruwaito wani a juz'i na 3 shafi na 87.
عفوا أخي. يا مسلما أهوى ولا يهواني قلبي بكى.
Sabit al-Bunnani ya ce, ma'aikacin gonar Anas ya zo ya ce wa Anas, "Gonarka ta bushe babu ruwa." Sai Anas ya tashi ya yi sallah raka'a biyu ya roƙi Allah ruwa. Nan take sai ga girgijiya ta taso, hadari ya haɗu, sai aka yi ruwa a gonan Anas kawai. Wannan abu ya ba mutane mamaki, kuma wata karama ce ga Anas, Allah ta'ala ya ware iya faɗin gonarsa ya yi masa ruwan sama. Wannan ya zo a cikin Ibn Asakir juz'i na 3 shafi na 85. Malamai da yawa sun yi karatu a wajen Anas bin Malik, sama da mutum 200, game da Imam Zahabi ya kawo mafi yawansu a cikin Siyaru a Alamun Nubala. Haka ya zo a cikin Tahzib Cewa sahabbai da yawa da tabi'ai da yawa sun yi karatu a wajen Anas bin Malik, saboda ya yi tsawon rai kuma ya ɗauko ilimi mai yawa. Duk dai mun san wanda ya zauna a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai koyi tarbiyya, zai koyi halaye na ƙwarai, zai koyi ilimi, zai koyi kyakkyawan mu'amala, zai koyi abubuwa waɗanda za su sa shi ya zamo abin koyi shi ma ga wasu. Saboda zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam na kwana ɗaya ma alheri ne mai yawa, balle mutumin da ya shekara 10 yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shige da fice, duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je tare da Anas suka je. Anas yake cewa na je yaƙuƙuwa guda 9, ya je Badar yana yaro, shi yasa wasu malamai ma ba sa ƙirga shi cikin waɗanda suka je Badar, saboda lokacin yana ɗan yaro aka je yaƙin Badar. Amma duk da haka dai Anas yana cikin waɗanda suka je yaƙin Badar, domin ya je yaƙin Badar ɗin. Duk da yana yaro ya dai je yaƙin Badar, kuma yana cikin mutanen da suka je yaƙin Badar. Duk darajar da aka faɗa akan wanda suka je Badar, to shi ma Anas ya samu wannan daraja ɗin. Anas ya rasu a shekara ta 93 bayan hijira, yana da shekara 103, kamar da Imam Zahabi ya faɗa a cikin Siyaru a Alamun Nubala a shafi na 748. Anas ya shekara 103, wannan shine abin da aka rinjaye, shekara 103 Anas ya yi a duniya. Kuma wata daga cikin ‘ya'yansa ko jikokinsa take cewa Anas bin Malik ya bar ‘ya'ya da jikoki sama da 100, banda wanda suka mutu, da ‘ya'yansa da jikokinsa an binne kusan guda 80. Wannan shine Anas ɗan Malik, ɗaya daga cikin ‘ya'yan Ummu Sulaimin Al'ansariya Al-Khazrajiya. Ɗanta na biyu shine Barra'u bin Malik. Barra'u ɗan Malik ɗan uwan Anas ne bin Malik, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, dukkansu ‘ya'yan Rumaisa'u ne, wato Ummu Sulaimin Al'ansariya. Barra'u jarumi ne, sadauki, gwarzo, wanda bai san tsoro ko raki ko razani ko faɗuwar gaba ba, balle kaɗuwa da firgita. Irin tarbiyyar da mahaifiyarsa ta yi masa, ya koyi gaskiya, ya koyi amana, ya koyi karamci, ya koyi mutunci, ya koyi tausayi ga na ƙasa da girmama na sama, da kuma haƙuri a cikin addinin Allah. Bara'u ya je yaƙin Uhud, ya yi wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama mubaya'a a ƙarƙashin bishiya, waɗanda Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajarati. To Bara'u bin Malik yana cikin waɗanda suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a a ƙarƙashin bishiya. Sayyidina Umar ya rubuta wa kwamandodin yaƙi wasiƙa cewa kada su kuskura su naɗa Bara'u jagora ya jagoranci wata bataliya, domin shi baya ja da baya, baya razana, baya firgita, baya tsorata. Inda za a ƙare ba zai ce a koma da baya ba. Wannan yasa aka rubuta wasiƙa cewa kada a ɗora masa nauyin jagoranci, ƙara a jagorance shi, kamar yadda Alhakim ya rawaito a cikin juz'i na 3 shafi na 291, da Ibn Sa'ad haka ya zo a cikin Usudul Gaba juz'i na shafi na 206, da Al-Isti'ab fi Ma'rifati Ashab na Ibn Abdul Barr juz'i na 1 shafi na 285. A lokacin yaƙin Musailamatu, mutumin nan da ya da'awa annabta maƙaryaci, Bara'u yana cikin runduna ta farko da ta biyu wanda suka je aka yaƙi a Yamama, ƙarƙashin jagorancin Ikrimatu bin Abi Jahl da kuma ƙarƙashin jagorancin Khalid bin Walid. Bara'u lokacin da yaƙi yayi yaƙi, mutanen Yamama suka rufe ƙofa, ba shiga ba fita. Sai Bara'u bin Malik ya ce shi ya sai da ransa a jefa shi cikin katangar Yamama. In ya mutu shi kenan, in ko bai mutu ba, duk yadda za a iya buɗewa musulmi ƙofar da za su shiga su kashe wannan annabi na ƙarya, to shi zai yi wannan. Ya yadda aka yi majaujawa, aka jefa shi cikin ƙasar ko cikin garin, ya yi wajen ƙofa ana harbinsa, ana saransa, sai da ya buɗewa musulmi ƙofa. Bayan ya buɗewa musulmi ƙofa, aka gan shi jina-jina. Bayan an ƙara yaƙin da aka zo aka gani, sai da aka ga ciwo da sara da suka guda 87 a jikinsa. Sai da Khalid bin Walid ya yi wata guda yana jiyarsa, kamar yadda ya zo a cikin Al'isaba juz'i na 1 shafi na 236 Da Al-Isti'ab fi Ma'rifati Ashab na Ibn Abdul Barri, juz'i na 1, shafi na 287, da kuma Tarikul Khalifa, shafi na 109. Al-Imam Az-Zahabi ya ce a cikin Siyar, juz'i na 1, shafi na 196, Bara'u bin Malik, ɗan uwan Anas bin Malik ɗan Ummu Sulaimin, jarumin nan, sadaukin nan, mai ƙarfin zuciya da ƙarfin hali ɗin nan, sai da ya kashe sama da mutum 100 a wajen mubaraza. Abin da ake kira mubaraza shine fito na fito gaba da gaba, wani ya fito daga ɓangaren musulmi, wani ya fito daga wancan ɓangaren da ba na musulmi ba, a kecere ni, a ba su su biyu suna faɗa ana kallon su har ɗaya ya kashe ɗaya. To irin wannan Bara'u bin Malik sai da ya kashe mutum 100, kamar yadda al'imamu Zahabi ya faɗa a cikin juzu'i na 1, shafi na 196, littafin nan nasa na tarihi Siyaru a Alamun Nubala. Lokacin da aka zo yaƙin wani guri wanda ake kira Tastur, wanda a nan ne Bara'u bin Malik ya shahada. Bara'u bin Malik, bayan an tsara wannan gari sun kulle ƙofa, ba hanyar shiga, babu hanyar fita, sai Bara'u bin Malik ya ce, "Ni na sai da raina, zan shiga tarariya, in shiga cikin garin, in je wajen ƙofa in buɗe muku. In na mutu na yi shahada, in ban mutu ba kuma zan buɗe muku ƙofa." Sai ce, "Amma a cikin ku waye zai iya sadaukar da rassa yadda zan sadaukar ya raka ni?" Sai wani mutum da ake kiransa Majaza'u ya ce shi ya yadda zai raka wannan sahabi Bara'u bin Malik. Majaza'u bin Saur shi ma cikin sahabbai ne jarumai gwaraza, ya raka Bara'u bin Malik suka shiga tarariya. Mutanen garin ba su ankara ba, kawai sai suka ji jama'a sun shigo musu, kuma suka je suka buɗe wa musulmi ƙofa, wanda aka zo aka ci nasara aka buɗe wannan gari. Kuma a nan ne shi Bara'u bin Malik ya yi shahada, saboda ga tsofaffin raunukan da ke jikinsa 87, ga kuma sababbin raunuka da ya ji, to wanda ya sa ya yi shahada. Alhakim ya rawaito wannan a cikin juzu'i na 3, shafi na 292. Haka ya zo a cikin Al-Isti'ab fi Ma'arifati Ashab na Ibnu Abdulbar, juzu'i na 1, shafi na 286. A Tirmidhi ya rawaito hadisi na 3853 a cikin Kitabu Manaqib. Da yawa mai rauni abin raunatawa, ji Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kamar yadda Imam Tirmidhi ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa game da wannan sahabi, ya ce da yawa mai rauni abin raunatawa, ma'abocin tsummokarai, da ran zai rantse da Allah, da Allah ya kuɓutar da shi, wato ba zai yi kafara ba. Daga ciki akwai Bara'u bin Malik. Da haka ne in yaƙi yayi yaƙi, sai sahabbai su ce ma Bara'u bin Malik, "Kai mana magiya, ka roƙa mana Allah ya ba mu nasara." In ko Bara'u yayi magiya wa Allah, ya roƙi Allah a ba da nasara, Allah yana amsa addu'a sai ba da nasara. Bara'u bin Malik ya yi mubaraza da wani sarki jarumi mai suna Marzabanu Zara. Marzabanu Zara wani sarki ne wanda yake jarumi. Bara'u bin Malik ya soke shi ya faɗar da shi ƙasa. Shine aka tuɓe kayan jikin wannan sarki aka bawa Bara'u bin Malik a matsayin tukuici na gamawa da ya da wannan mutum. Bara'u bin Malik ya yi shahada a yaƙin Tustar a shekara ta 20 bayan hijira. Abin da za mu koya daga tarihin waɗannan ‘ya'ya guda biyu, Anas bin Malik da Bara'u bin Malik, ‘ya'yan Ummu Sulaimin al'ansariya Rumaisa'u, shine koyawa yara gaskiya da amana da jarumta domin su taso masu alkhairi da nagarta, masu kishin addinin Musulunci, waɗanda za su iya bayar da dukkan lokacinsu da dukiyarsu da rayukansu domin yaɗa addinin Musulunci da kare shi. Kyakkyawar tarbiyya ga ‘ya'ya na ƙwarai, kyakkyawar tarbiyya shi yake haifar da ‘ya'ya na ƙwarai, waɗanda za su zamo alkhairi gare su da iyayensu da ƙasarsu da addininsu da al'ummarsu. Nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na Kundin Tarihi. A madadin wanda ya ɗauka mana wannan shiri, Bashir Anwar, shugabar wannan shiri, Hassana Salisu Abubakar, ni mai gabatar da wannan shiri, Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, a madadin sashen addini Musulunci na gidan Radio Freedom nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أتراهم.
ماتوا وما يدرون بالأفغان، أتراهم ماتوا وما يدرون.